الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 25 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin a ƙa'id Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman ɗan Sa'ad ɗan Ali a Shathari, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Don ba manta ba, a karatun da ya gabata Mala ya ɗauko mana bayanai masu matukan mahimmanci akan man awwalu man qala bi naqsil Qur'an wa ziyadatihi wa tahrifihi min shuyukh Shi'a. Wane ne mutum na farko daga cikin shehunan 'yan Shi'a wanda ya fara magana dangane da abin da ya shafi cewa Alkur'ani akwai ragi da ƙari, ko an birkice Alkur'ani ba a bisa yadda Allah madaukin sarki ya saukar da shi yake ba? Wane ne daga cikin malaman Shi'a ya fara wannan ƙirƙiran? Ba wai suwaye ba, in suwaye suna da yawa. Abin da ake magana, wane ne farkon da ya fara? Albadiyu azlam, wanda ya fara shine mafi zalunci. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya faɗi a cikin littafin At-Tanbihu Warrad na Al-Multi a shafi na 25 zuwa 26, ya ce keke cewa wasafa shiyukh Shi'a, manya-manya malaman Shi'a sun siffanta Hisham ɗan Hakam, wanda muka ji a sama shine wanda ya ƙirƙiri ita wannan muguwar aƙidan, bi annahu thiqatun fir riwayat, mutumin kirki ne a wajen ruwaya. Me hikiman kawo wannan? Hikiman kawo wannan shine kada wani ya ce, to ai wannan da kuke faɗi ba mutumin kirki ba ne, ai mu ma 'yan Shi'a ba mu yarda da shi ba, da ya ce Alkur'ani yana da matsala, ai mu ma mun soke shi. Sai a ce ƙarya kuke yi, gashi a cikin littafin ku kun ce mutumin kirki ne, hasnu tahqiq, sannan mutum ne nagari wanda ya iya tahqiqi ya ƙware, idan matsaloli na cin karo da juna, in ya zo ya seta su ya sa musu plum, sai ga sun hau kan seti yadda ya kamata. To babban mutum ne a cikinku da shaidan malaman jarhuwar ta'adil ɗinku. Mala ya ce jawabata ahlul mausil lil mufid a shafi na 45 a hamishi na 5, su ma sun tabbatar da wannan magana akan wancan Hisham ɗan Hakam ɗin. Wasababu iftira'ihi lil qawli bi naqsil Qur'an wa tahrifihi. Mala ya ce sababin da ya sa suka ƙirƙiri maganan cewa Alkur'ani akwai rage-rage da kuma an canza tsarin yadda Alkur'anin yake. To jama'a, bari tsaya a nan wajen yi wata magana. Alkur'ani maganan waye? Wane ne ya alkawarin tsare Alkur'ani? Wane ne ya ce idan Alkur'ani daga wani ya zo ba daga Allah ba da an samu ɗarkaniya da yawa? Amma ga wasu sun ware gefe sun ce Kur'ani na da matsala. Yanzu wa suke maraddi? Bari yi amfani da wannan damar. Kun gan mu jama'a, mu da'awa muke yi, kuma ba za mu daina da'awa ba.
Kuma Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin da'awar da muke yi. Haka? To mu shirya ɓatanci ta inda ba mu sa tsammani ba. Kun fahimta? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya fara da'awa, mutum na farko da ya fara adawa da shi ɗan ina ne? Ɗan gidansu ne. An fahimta? Ɗan gidansu ne ya fara adawa da shi. To mu ma yadda da'awar mu ta karɓi mutane suke santa, mu shirya za mu samu adawa ta gida, ko dai adawan ta zama ta gida ta family irin na su annabi, ko kuma na gida na ma'ana wanda muke gudanar da da'awa a cikin turke ɗaya da su. Za su yi adawa da mu fiye da duk yadda kuke tsammani. Za su yi mana ƙarya, za su yi mana sharri, za su yi ci mutuncinmu, ba abin da ba za su iya yi ba. Domin albarkan da Allah maɗaukin sarki ya mana, wanda su suke son a yi masu, Allah bai masu ba, za su yi adawan nan su da kansu. Sannan 'yan shi'an nan da suka iya yi ma Alkur'ani ƙarya, suka yi ma Allah ƙarya, a lokaci ɗaya suka ƙaryata Allah da annabi na alkawarin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cikin Alkur'ani cewa zai tsara Alkur'ani, suka ce ba haka ba ko? Za su yarfa mana maganganu iri-iri na ɓatanci. Domin wannan attacking ɗinsu da muke yi, kar ku ɗauka zai tafi a banza ne. Duk abin da suka so su yi za su yi na ɓatanci a kanmu, kuma za a iya samun wawaye daga cikin su iya yadda ba. To bari in gaya muku, ba mu da lokacin da za mu zo muna zaunar da mutane muna cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mun yi zaman siyasa ne? Eh, in zaman siyasa ne da hayaniya da ɗirkaniya, kullum mu muna nan muna ba da labarin fitina da rigima da tashin hankali. To shikenan, ku gaya min, sai mu riga kashe lokutan karatattuka mu zo mu ta irin wannan shiriritar. Zai yiwu? Ni fa so nake yi a cikin azumin nan ma mu ƙara lokacin karatu guda ɗaya. An fahimta? Eh mana, mu samu wani lokaci mu ƙara. Amma biyo bayan sallah muna lokutan da muka dakatar da karatuka mu dawo da su. Don bukatun da muke da shi shine zuwa wani lokaci mu haifar da wasu irin mutane wanda za su zama dakarun kare addini nan da ilimi ba da hauma-hauma ba. To in na ce wai duk wanda ya ihu, duk wanda ya hayaniya, duk wanda ya zungura, wai sai mun tauna mashi. Anya jama'a, za mu kai inda muke son mu je? Bari ku ci. A shekarun baya a nan jihar Kaduna ba inda ake sa karatunmu a wata kafan yatsa labarai. Akwai? Amma yanzu ana yi ba. A kullum za a sa karatu na su uku a nan jihar Kaduna. Ina gaya muku sai na haƙura da hasadan mahasada da kushen masu kushe. Ko da wani ya ce ba iya ba, amma dai ana sawa. Kun gano wannan? Ana sawan, kun sa abin da zai biyo bayan ana sawa? Eh, shine kira shine in yana ɗaki yana shirme yana zagi, akwai wani a wani unguwa can shi kuma abin da yake jira ya ji kenan. Kila bai taba jin majalisin ba, kila bai taba jin malamin ba, a lokacin zai san shi abin nan. To sai an yi ƙoƙari ko ta halin kaka an bata mana suna. Shawara nake baku, ko dai ku ji ku ƙi ji. Ma'anan wannan, duk wanda ya kasa kunnin shi na son ya ji, to ina ba shawara kar ya ba da dama abin da ya ji ya tasiri a kan shi. Shine ka ji ka ƙi ji. Kun ji ɗaya? Ko kuma tun wuri ka zama mai gidan kanka. Duk wanda yake ƙoƙarin ya sa ma shubuha, ga mashi kaiwa ne, ni ba yaro ba ne. In kuna hayaniya da wani ku je ku yi, ni ba ruwana. Wawa shine wanda zai je ya riƙa shiga shara ba shanu, ka riƙa shiga faɗan da ba ruwanka. Mun gano wannan? Ka riƙa shiga rikicin da ba abin da ya haɗa ka da shi. To wawa kenan. Ai an ce kaza, ai an yi kaza, ai kaza da kaza. Ku rabu da mutane da waɗannan abubuwan, da hasada ne. Misali kamar ni, wanda a ce wai ni ne ban iya da awon Malam Albani ba, wanda ko shaɗin ya san ƙarya ne. Da aka yaɗa wannan gaba ɗaya gaba ta karɓo ba, sai aka ce to wai zan rusa da awon Malam Albani.
Da aka yada wannan aka gaba ta karɓo, sai aka ce zan rusa makarantar Malam Albani. Aka yada wannan bata karɓo ba, to ni ban san kuma wanda za a yada ba kwanan nan. Kun gano wannan? To ni na ba ku shawara ne, ku zama kuna da natsuwa. In dai za a iya ma Qur'ani wannan ta'addancin, min babu aula ma mai shago wannan ta'addancin. Daga na gaba kakan ga zurfin ruwa. Muna fa zaune a garin nan 'yan shiya suka yi Malam Albani kazafi. An yi ko ba yi ba? Muna zaune a garin nan gwamnati ta yi Malam Albani kazafi cewa ta ba shi kuɗi miliyan 500. Muna zaune a garin nan gwamnati ta yi Malam Albani kazafi cewa ɗan Boko Haram ne. Wadda ba ma nan ne? Kuna tsammanin mu mun ci dubu sai ceto ne ba za su yi mana haka ba? A tunaninku kawai shikenan mu zo mu ta faɗin wannan maganganun, mutane na taruwa da yawa haka a gabanmu, ba taron da muke. Akwai wani ɗan siyasa da mutane ke zuwa ƙofar gidan shi bai ba su komi? Ko wani ɗan kasuwa kawai zai su tattaru ya ta masu magana na minti 15, minti awa ɗaya, waye bai ba su komi? Ba su son wannan abun. Kuma daga ciki akwai ustazai irinmu wanda wutan hassada ta kunna a cikinsu, wanda suna son haka ya faru na ɓatanci da sauransu, su ma su riƙa tara mutane irin wannan in zai yiwu. Ba samu wannan daman ba, ba abin da ba za su yi mana ba, babu shi. Ina gaya muku, in muka ce muna tunanin wai mun ci bulus ko, to wala wasa muke yi, wasa muke yi. Misali, wannan ɗan abin clip da ake yawo da shi na tattaunawan wasu malamai na Izala da suke ƙoƙarin danganta kashe Imam Ikarga, ɗaya daga cikin manyan malaman sunna na garin nan. Wannan ba ɓatanci ba ne? Kun gano wannan da kyau ko? Wannan fa Allah madaukin sarki ya ɗaga wani ne, ana ƙoƙarin ko da tsiya ko da arziki sai an taɗe shi. Kakka taɓa raba ɗaya biyu, wannan shi ne. To ni na son gaya muku, mu ma za mu fuskanci wannan. Amma wanda ya zama wawa daga cikinmu, sai goguwan matsiyata sai ta ja shi. Yanzu malamin can wayaye man yana Legas, wani fa wanke kafa ya daga Zariyan nan ya je Legas ya je ɓata ni. Kai ka ci an ce mashi tashi ka tafi Legas. Yana zuwa Legas a ofishinsu kawai sai gashi an ɗauko labari na cin mutunci da ɓatanci, shi kuma gashi ɗan uwana, makocina, kuma ɗan majalisunmu. Ƙaryen da ake faɗi shi kuma yana wajen bai sani ba. Kaji sannan ya warware masu zare da abawa tsaf. Malam, an yi haka? Kalira wannan abun malam. Legas ba shine ɗaya daga cikin 'yan Legas ya kira ni a waya yake cewa, malam, kai ta haƙuri, duk irin abubuwan da ake maka na ɓatanci da ƙoƙarin sai an kayar da da'awan nan, dan an ga yanzu kai ke tsaye tsayin daka akan irin da'awar Malam Albani, kai haƙuri. An yawa magabata duk an zo an mana bayani, amma wane ya mana bayani? Allah al'azim jama'a, in na gaya muku yaƙin da nake fuskanta ta ciki ta waje, kare ba zai ci ba. Kuma ni ba na son ku tursasa na ce duk in na zo na majalisi sai na tsaya ina muku bayani. Ba na son in ci mutuncin kowa, dan na san cewa wannan guguwan za ta wuce. Duk wannan iskanci kamar iska ne, in ya taso zai mi. Da me ake zagin mu da shi? An ce mu PDP ne, aka zo aka ce mu APC ne, aka ce PDP sun ba mu kuɗi, aka ce APC sun ba mu kuɗi. Duk ba faɗi ba. Innahum lafi qawlin mukhtalif. Sun rasa ma maganan da za su faɗi su ɓata. Ba abin da ba faɗi ba. An ce muna siyasa da sunan kaza. Jama'a, ni ba gidaje ba ne. Da in zan yi harka zan yi da sunanka. In zan yi harka da sunanka, in an tashi nema na, ina za a je nema na? Wajenka? Nema wahala kenan. Mawakacin banza, da sunana zan yi. In an tashi nema na, wa za a nema? Ni. Amma saboda malam suna da duhun kai, sun shiga harkan shekara 1 da ta wuce baya ne. Ni kuma ina cikinta wajen shekara 25 da suka wuce. Bayan da za a yi gogewan ya zama iri ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda ni ne zan yi adawa da su ko ba wannan salon zan ɗauka ba. Zan matse ka a loko ne, a arga ganin kamar wasa nake ina shafa ma kai, amma kai ka san abin da kake ciki.
An gano da kai ka sani. To amma ni ina son jama'a ku natsu, natsuwan ya zama ya fi na ko'ina. In ka ji wannan hayaniyar da suke haɗa, don sun ɗibi mutane ne fa an tura su unguwanni. Operation ɓata mai shago. Ina kasa gane me na yi. Tafsirin da na ɗazu ne ake da ayan da za a ɓata na a wajen, ko karatun da nake yanzu, ko wanda za mu yi anjima bayan ashan, ko sallan da nake yi, ko mene? Eh, ko don ban shiga wawa da ake da kuɗin Allah ya isa ba, wannan shine ko mene? Kashe maraba dan na ce ni ba zan yi ba. So nake yi karkon kifi. Ina da yaƙinin zan ƙara shekarun da nake da su yanzu a duniya ne. Kawai in je in sa kaina cikin fitina. Bayan mutumin nan ya ce Allah ya isa wanda ya ci kuɗin nan. Na ce ba zan yi ba, ba na yi, kuma na rantse da Allah ba zan yi ba, kuma na rantse da Allah sai na tsara kuɗin wajen nan. Ba da ce ba zan yi ba, kuma na sa ido ne a yi, wanda ma aka ci sai an dawo da su. Kun ji dalilin cin mutunci na, wanda aka ci ma wallahi sai an dawo da su, kuma komi zan iya yi sai an dawo da su. Su sun san me nake yi zan yi ne. Dan me malam mutum ya wahala ya hana kanshi cin kuɗin wajen nan, ya gama tsara wajen nan duka ya kwanta ya mutu, ko kawai kuma da abu naku. A wawushi miliyan kaza, a wawushi miliyan kaza, kuma ni mutumin nan ya ci ga amanan da awana in bari. In kai wannan tunanin ma ka zama wawa. Ba za duk zagina da ake kan wannan ne don ce ban yadda ba. In kuma wani ya ce ba shi ba ne, Allah ya tsine mai ƙarya. Na ce ban yadda ba ne kawai. Shine operation a ɓata mai shago shine ake yi. Ni kuma na kafa nawa operation. Operation ka ji, ka ƙi ji, ka gani, ka ƙi gani, shikenan. Wawa kuma ya raka su. Ba abin da ba a faɗi ba, kuma ni ba zan ce komi ba. Yanzu ma akwai sabuwa da ake yada, duk ku ƙyale su, duk zai me. Jifa lokacin da aka ɗauko maganin siyasa nan, kai ka ce ba zai wuce ba. Kai ka ga mutum kana ganin shi kamar malamin Allah, yana nan ya haye kan wasu kuɗi na waƙafi. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma ni ban ce zan tada kara ba, cewa ne wanda aka yi baya mai na Buhari a ja layi a bari. An ce a'a, ai in bari. Na ce ni in bari? Ha ba in kawo ka wajen ka ce in bari? Ka yi mata nan zan bari wannan. Ba ma fa wanda ya isa ne, saboda ba wanda bai da kashi a gindin shi, wanda in na ɗaga zai sha mamaki, babu. In kuma akwai, ka ce man wane ne, in gaya maka malahu wa ma alaihi. Kawai dan na yi shiru, dan na yi shiru kawai. Ni abin da nake ɗauka na yi shiru, mai yiwuwa Allah ya azurta mai yi da tuba. Kun gano wannan da kyau ko? To amma in ya kai sanda zan zo in ɓarke datsin, to zan zo in ɓarke shi. Duk bin mai kan za a tara mutane a yi man cin mutunci, a zage ni, a wulaƙanta ni, a yi waye, a yi man ƙarerayi, kuma a rantse da Allah. To daɗin da nake jin rantsuwan da ake yi, da ita rantsuwa yaminul gamus ba ta faɗi ƙasa banza. Kuma cin mutuncin mutum ai ba banza ba ne, luhumul ulama masmum. Hafa turo mutane ake nan wajen in ina maganganu ana recording, za a je a kai. To malam, ka ƙi ka kai al'arshi saboda tsaban iya recording. Ai da sai ka cincibe shi, sai ka sheƙa al'arshi ka ce gashi wanda kake kai ma fa tsoro na yake ji. To ne muku wannan bayani ne jama'a, da Allah akwai masu man text, akwai masu kira na a waya, duk ku bari. Wannan abun ba za a bari ba. Kun fahimci wannan? Yanzu yan PDP sun daina caccakan Buhari ne? Ba tun da yake takara yau a ce tsoho, gobe a ce mara lafiya, ji ba a ce ba suna ta yi ba. A rasa abin da za a yi ne. Har yau dai ba wanda ya iya ce mashi ɓarawo. Haka? To kai ma duk abin da za a ga mai shago fa har yau ba a ce mai shago jahili ba. Kai kuma abin da kake nema ba karatu ba, ka ce zan je nemi karatu nan tafi. Wai ƙoƙari ake yin aka jefo min wannan magana ta bam, ku sai ku sheka duk ku gudu, sai buƙata ta biya. Tukuna ma ai ƙara gayya ma tukuna. Abin da muka ce su zauna su karantar da mutane addini, sanda malai yake karantarwa ba fa wannan ne ke gabansu ba. Na rantse muku da Allah ba shi ba ne.
Ba su zaci malam zai mutu yanzu ba. Ni kuma ya zo ya ce in tsaya yi karatun da ya kamata, kuma na yi karatu a wajen shekara 20 da wani abu. Akwai ɗaya daga cikinsu makaryata, shekara 3 da ya wuce baya na kai shi ba kafin rasuwar malam, amma ya ji ya tara wasu mata yana ce musu wai ai shi ma ya kawo wani makarantar ma malam ya yarda da ni. Wawa bai san malam ya gaya musu komi ba. Ku kallo wannan magana. Shi yasa jama'a ku haƙura da Allah, kar wanda ya ƙara man text, kar wanda ya ƙara kira na. Ku banni in yi nazarin karatu, zo mai karatu. In za ka iya jin gulman gari ka je ka yi ta ji, haka bata ma kanka lokaci. Yanda Malam Albani duk garin na ake zagin shi, ba gane gaskiyan shi ba sai da ya mutu ko abin da zai faru a kaina kenan. Akwai gaskiyan da da yawa ba za a gane ba sai ran da nemi, sai ran da na mutu. Yanzu duk zagin da ake ma Albani ana yi yanzu. Na rantse muku da Allah haka zai faru. Saboda tilkal ayyamu nadawiluha bainan nas. Yasa da Allah ku natsu. Yanzu maganganun da aka je ake gaya Malam Hassan, gini yake an ji an same shi an fara ga mai magana da ya tabbat irin magana Malam Hassan muke so ku zama. Duk wanda ya fara maka magana ka ce haza ifkun mubin, ƙarya dala da muka mun ji makareci kawai. Shikenan. Wai operation a ɓata mai shago. Yan shi'a na yi, yan ɗariƙa na yi, kiristoci na yi, gwamnati na yi, wasu ma suna yi. To fa ajmi'u kaidakum, ku haɗa makircin ku duka, sun ma'atu saffa, ku yo sahu, ku yo layi, mu kuma za mu nemi taimakon Allah. Mun gane, mu ba za mu kare kanmu da duk wani hayaniya ba, amma za mu bi tsari. Mun gane wannan? Za mu bi tsari. Haka ba za a turo in iskan yara marasa tarbiyya. In na je na zauna, ƙaramin yaro wanda zan iya hukunta shi, in ma ƙwaron shi ne sai dai Allah ya saka mashi, amma zai zauna yana man zagi irin yadda ka san ya tasa ɗan shi a gaba. Wannan ba taɓa cewa fa laifi ba ne, zagi irin na kutumar ubanka, kutu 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 kutu, irin su fa suke man fa a wajen. In na je na zauna karatu a kashe janareto, in ne karatu ne karatu a ce shege makareci, duk fa ana yi. Kowa san ana wannan ko ba yi? Cin mutunci iri-iri, amma ban taba ce muku ga abin da ake man ba. Ko na taba cewa? Ban taba cewa ba. Na yi shiru. Aka kirkiri ƙarya aka ce wai ni ne na tura mutane daga Maguma je su kai hari Darul Hadis. Ɗan shi'a jiya a Tudun Wada yake gaya ma wani, ya ce ai ba a taɓa dabbobi a duniya irin 'yan salafiya ba. Ya ce mai shagon ne zai kai hari Darul Hadis, da ma cewa aka yi gidan Zakzaky da mun yadda. Da mun yadda, amma Darul Hadis, to ai da mai shago da Darul Hadis uwa ɗaya uba ɗaya ne, duk sai mun ci kaza kaza, sai ya zagi. Ya ce amma da yake wawaye ne, mun san sun yi ɓanna ne, ana ƙoƙarin a rufe kura da gwado, wasu aka kala mai shago. Ɗan shi'a ya fi mutane kan gado, ɗan shi'a. Mun gano wannan da kyau. Ya ce to dukan matan Malam Albani ma da suka yi, mai shagon ni? Ɗan shi'a a bakin shi ba, ɗan shi'an ne. Dukan wane mai shagon ne, dukan wane mai shagon ne, zagin wane mai shagon ne. Ɗan shi'a ke ba da wannan shaidar. Haka siddan kawai an je an samu matan malam an mata kafurin duka, ɗayan da ƙyar ta sha. Duk wannan an binne fa, amma za ce mai shago yi kaza, mai shago yi kaza, mai shago yi kaza. So ake kawai a kori kare a gindin kanya. Waye me? To wannan karen ba zai gudu ba, yana nan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ba maganan gudu. No going back. I dey for salafiya, no going back. Ja kowa ya natsar da zuciyar shi, kowa ya kwantar da hankalin shi. An man ƙaryan kuɗi, yanzu kuma ma an zo an ce ban ma da kuɗi, ko iyalai na ma ban iya ciyarwa. Na ce na kasa cin abinci na, amma kuma nake bulalar riga kuma. Kun gano wannan da kyau ko? Wai wani ya je yana haƙa rami zai yi gida, wai ina mai hasada. Na ce ni ba bene nake da shi, ka kuma rami kake haƙa. Ya zan maka hasada kana haƙa rami? Ni fa ina da bene, kuma bayan benen ma ina da wani gidan, bayan wani gidan ma ina da wani gidan, bayan wani gidan ma a satin da zan ƙara siyan wani. To maka hasada da cewa ne kamar mai mata huɗu ne a ce wai na magoro hasada. To ya mai hasada hanyar su ɗaya ne, hanyar su ɗaya ne.
Mutumin da ke hawa jirgin sama ka ce wai na mai hawa keke hasada. A hasadan me? Yana tsare mai hanya ne ko yana me? To ni ne maka wannan bayani ne wanda zuciya na Allah ya san ba ta sanyi, amma saboda wasunku ne a nan suke man text, wasunku ne suke kira na. Kun gano wannan? Ni ne maku wannan bayanin ku daina, saboda ni ban shirya daina gwagwarmayan ba. Inda na shirya in daina gwagwarmayan ko, to da shi kenan. Kun sa abin da zan ce? Bari in ji maganan ku. To ni ko ba zan daina ba sai na tsara amana Malam Albani. Allah ko kowa zai watse man, ni kaɗai zan yi wannan aikin. In ko ba za ta tsara ba ko, to gara in daina rayuwa a bayan ƙasa. Shi yasa ku zo ku mara man baya wajen haka. Mara bayan da nake so shine duk wani hayaniya wanda za ku iya ma bayani ya gane gane, wanda ba zai iya ba ku ƙyale shi kawai. Ku dai ku zo mu ci gaba da karatun mu kawai. Amanan Malam Albani da ya bar mana shi su ne waɗannan karatukan. Kawai ku zo mu yi jama'a, da haka za mu kwantar da garin. Da abin da ke damun mutane duk inda aka je a Najeriya cewa ake ina mai shago. Ba na faɗi kaina ba, Malam Albani ne yake faɗi. Kuma sannan mutane suna jin kasusuwa na, suna jin abin yayi daidai da na malam ɗin ai. To shine operation a ɓata mai shago, a rugurguza ni. To shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ce ba zan rusu ba. Mun gano na bakin na ƙala rawi. In kana son ka rusa mai shago sai ka je ka rusa dutsen kofe na da na madarkaci, sannan za ka zo ka rushe mai shago. In ko ba haka ba, matsiyaci Allah ne ya kafa shi, sai kai ta tsiyanka ka bar shi kuma ya ta arzikin shi. Wallahi duk tsiyan da ke faruwa mutanen ne suke asasa mana shi. Yau a kirkiro kaza in bigi, jiba a kirkiro kaza in maki, kuma ba ni ke makiwa ba, ƙarfin Allah ne. Shi dan Allah jama'a ku daina man waya. Mu haɗu da bayan ashan mai karatu da asuba mai tafsiri. Mun tashi tafsiri mai karatun shi'a, mata su zo da azahar mu da gargaza tafsiri. Yawwa, masha Allah, mun gama tafsiri kuma mai bayanin akhlaq. A je a ɗana a queen a alheri, jama'ar annabi na nesa su amfana. Shikenan kawai mai ta rayuwar mu a haka. Ni na ɗiba shekarun da Albani ya makaranta da fara kantarwa shekara 30, na ɗiban ma kaina daga ran da ya rasu zuwa nan da shekara 30 ɗin da ya da'awa, ni ma in kwatanta abin da ya yi. Wallahi abin da na ɗauka kenan. Abin da na yi a baya din na rushe shi ne. Daga ran da ba shi ne na ce to mu fara mu ga me za mu yi. Kuma ba na ce ni mai shago ba, da ni da ku kowa ya kawo gudunmawa abin da za a yi. Saboda in na gama wannan abin ku zan danka ma in ci gaba. Akwai wanda malami ne shi ya karantar, akwai wanda hidima kaza yake ya zo ya tsara kaza, wane kaza kaza, kowa da sunan shi da aikin da na rubuta zai. Akwai wanda kawai jajircewa zai in za a canza bai ce a'a, yana da aiki bai gaza da wanda zai zauna ya karantar ba. Kuma mu riƙa ba junanmu uzuri jama'a. Mu annabawa ne? Mu mala'iku ne? Muna laifi ko ba mu yi? Muna kuskure ko ba mu yi? To mu ba junanmu uzuri, kuma mu rawa mu junanmu asiri, kar mu yadda kowa ya me ya kutso mu, kowa ya kar mu yadda. Saboda wannan taron da muke a nan wajen, ko ina fa a ƙasar nan ana da labarin shi, ko ina ana da labarin wannan karatun da muke yanzu. Ba majalisin da ke tara zakakuran matasa masu yi da gaske irin wajen nan, babu shi. To hassada ake yi ba na wasa ba. Shine yaushe za a yarfa min magana mutane su ji ba daɗi. Yanzu malam ba ku muka je muka tadda gaban Albani ba, da nake cewa shekara 25 ina gaban malam Albani, ba tare da ku muka yi ba. Me yasa ba kai man hasada ba don Allah? Kuma kullum kana bibiyan karatun nan tun daga muciya kake zuwa. Me yasa ba kai ba? Ba ka fahimci zalika fadlullahi yutihi man yasha ba ne? Kuma yanzu a muciya akwai majalisin da ke tara aji kaman wannan? Akwai? Ko ina ma ka je haka ne. To amma ya za a yi a watsa ku? Ni ku nike ji ba ni ba. Kun gano wannan? Ni in Inugu na je na ga musulmi na ce ku zo, zan iya karantar da su. Kun gane? To ba inda zan je, inda malam ya ce ba zai bar Zariya ba, ni ma ba zan bar Zariya ba. A nan za mu yi karatunmu insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya marayuwanku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.